Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci. Gwamnonin jam'iyyar APC sun miƙa wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari jerin sunayen 'yan takara guda biyar wanda suke sa ran zai zaɓi guda ɗaya daga cikinsu domin tsayawa a babban zaɓen 2023. Gwamnonin sun miƙa sunayen ne da sanyin safiyar ranar Talata gabanin shiga zaɓen fidda gwanin jam'iyyar da za a gudanar a ranar Talata. Sunayen sun haɗa da mataimakin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo da tsohon gwamnan jihar Legas Bola Ahmed Tinubu da kuma gwamnan jihar Ekiti Kayode Fayemi. Wani magidanci ya maka jarumar fina-finan Kannywood Hadiza Aliyu Gabon a kotu kan kin amincewa ta aure shi. Magidancin mai suna Bala Musa, wanda ma'aikacin gwamnati ne, ya shaidawa kotun cewa sun jima suna soyayya shi da Hadiza Gabon, kuma ta yi masa alkawarin aurensa amma ta ƙi. Sojoji sun kashe mayaƙan Boko Haram da dama tare da ƙwace manyan motoci guda uku a babbar hanyar Damaturu zuwa Maiduguri. Dakarun rundunar Operation Haɗin Kai ne suka yi wannan nasarar ta fatattaka 'yan Boko Haram. Tun farko maharan sun yi wa matafiya kwanton ɓauna a hanyar, inda suka ƙone tireloli guda biyu tare da wata motar tankar mai. Wasu 'yan bindiga sun ƙwace wata babban mota makare da kayan abinci akan titin Gusau zuwa Magami da ke ƙaramar hukumar Gusau a jihar Zamfara. 'Yan bindigar sun tare direban motar inda suka umarce shi da ya shiga daji da motar. Jami'an tsaro sun kai ɗauki yankin inda suka yi ɗauki ba daɗi tsakaninsu da 'yan bindigar, wanda da ƙarshe suka yi nasarar kora su zuwa cikin daji. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan da ke ƙasar Italiya ta fara tattaunawa da filan ɗan wasa Paulo Dybala. Inter Milan tana sa ran cimma yarjejeniya tsakaninta da ɗan wasan. Dybala ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus bayan ƙarewar kwantiraginsa. Duka-duka anan muka kawo ƙarshen shirin, sai mun sake saduwa da ku.